Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 44 wajen da kallon kallo suke yi wa juna da yasa na kasa karantar kallon da Nasir ke yi wa Walid. Har Walid ya ɗauke kansa ya yi waje ba tare da ya gaishe shi ba. Inna Amina da sauri ta hau masa bayanin halin da Walid da Zahira ke ciki har yanzu da muke ta addu'a Allah ya shirya su. Girgiza kai yayi yana insha Allah, shi ma yana addu'a akan Allah ya warware abin da aka musu. Daga haka ya ce wa Nadiya ta fita ta nemo masa Zahira. A ɗan karantar da na masa sai na ga kamar har lokacin ba soyayyar Walid a ransa. Duk da asirin da aka musu na karyewa har gobe da nake rubuta wannan labarin. Wani zubin idan abin ya motsa, Nasir da Walid ba sa zama inuwa ɗaya. Bi ma'ana babu wannan soyayyar ɗa da uba mai ƙarfi a tsakaninsu. Nadiya ya tasa a gaba suka je neman Zahira gidan ƙawayenta da wasu mun san gidansu, wasu ba mu sani ba, da suka taki sa a gidan ƙawarta da muka sani, a nan suka same ta. Nasir ya taso ta gaba suka dawo gida. A falo ya zaunar da ita ya hau mata nasiha, inda ni kuma jikina ya bala'in sanyi da na ga kamar da Zahira kawai ya damu ban da Walid. A ranar na yi kukan da na daɗe ban yi ba, dan duk da a gidan ya kwana ya kuma bani labarin da na kore su daga gidan bai koma Abuja ba. Motarsa ya siyar ya haɗa da kuɗaɗen da ya samu ya sayi fili rabin filoto a gyaɗi-gyaɗi, ya hau gini ta hanyar neman kuɗi, yana buga-buga har sana'ar hannu sai da ya koya don kawai ya samu kuɗin da zai gina gidansa. Ko abinci baya iya sa wa jikinsa sosai saboda kawai ya samu kuɗin gini. Addu'ar da ya dage da shi yasa ya dawo hayyacinsa, yana kuma kai ƙarar mahaifiyarsa wajen Allah don ta cutar da shi. Cikin siga na hau shigar masa da maganar Walid da na ga rabi ya fi damuwa da halin da Zahira ke ciki, har yana ce min zan so yanzu so yake idan mun koma gidansa ya duƙufa da addu'a Zahira da samu lafiya. Idan na shigar masa maganar Walid sai ya sako min wani zancen. Washe gari da sassafe aka hau jidar kayan mu ana kaiwa sabon gida. Ina ganin ya fita na je na samu Inna Amina cikin damuwa na hau gaya mata karantar da na yi wa Nasir akan Walid. Hakuri ta bani ta ce babu na bi komai a hankali, kar na damu, kila abin da aka yi a tsakaninsa bai gama warwarewa ba ne, mu ci gaba da addu'a. Yara na murna kawai suke za su koma sabon gida. Ni ma a ƙasar raina na ji daɗi sosai da Nasir ya samu ya gina gidan kansa. Tamkar ni na yi gidan haka na rinka ji, shi ma fuskarsa kawai zaka kalla ka san yana ɗokin sabon gidan da ya yi kamar bai taɓa gidan kansa ba. Ranar tashin namu daga Zahira har Walid ba inda suka je a ranar, duk da ina lura da Walid da Nasir suna yar kallon kallo wanda hakan ya dame ni sosai. Da yamma na shishiga makota maka musu sallama. Inna Amina ita ta rinka lallaba Walid dan har ya butsare mana ya ce ba zai bi mu ba. Sinadiya dama sun daɗe a can dan tun safe Nasir ya kai su don su shirya mana kayayyakin mu. Iya ni da Inna Amina sai Walid da Zahira ne ba mu tafi ba. Sai da daddare Nasir ya kawo taksi muka hau muka tafi gaba ɗaya. Gidan ya yi kyau ba laifi, duk da gidan bai kai girman gidajensa na baya ba. Dakuna huɗu ne a gidan da falo, kicin da ban ɗaki a kowane ɗaki. Dan ƙarfin hali har da ɗan kujeru sababbi masu sauƙin kuɗi. Daga ni har yara na sai murna muke, ɗakunan duk a cikin falo suke. Ɗakin da bai kai sauran girma ba aka sa wa Inna Amina ƙaramin katifar ta da kayanta. Sinadiya kuma suka ɗau ɗakin tsakiya suka saka katifar su guda biyu. Ɗayan ɗakin kuma shine nawa, ɗayan na Nasir. A raina nasu Walid na da ɗakin sa da ɗakin da ya dace ya ɗauka sama da wanda Inna Amina ke ciki. Amma insha Allah zan yi ƙoƙarin sama masa ɗakin. Ban dawo daga tunanin da na tafi ba na jiwa da cikin ɗan ɗaga murya yana ni a wani ɗakin zan raka kwana. Nasir ɗauke kansa ya shige ɗakin sa. Tun na ga Walid na ƙoƙarin hawa wannan dokin zuciyar tasa da ke sa ya zuciya ya bar gida. Allah cikin ikon shi Inna Amina ta yi saurin cewa a ɗakin ta zai rinka kwana, ita a ɗakin su Zahira za ta rinka kwana don san ba ta son kwana ita kaɗai. Inna Amina ce ta taimaka min a ranar Walid bai zuciya ya bar gidan ba. Tunda muka dawo gidan na lura Nasir bai fiye baccin dare ba, yakan raba dare wajen sallah da addu'o'i tamkar dai yanda yake yi a da. Haka ne yasa ni ma na ƙara akan wanda nake yi da. Dawowar mu sabon gida tamkar ƙofar samun warakar yara na ne. Dan a hankali na ga Zahira da Walid sun fara natsuwa suna jin magana ta, har sallah da suke wasa da shi yanzu suna mai da hankali su yi. Duk yawace yawacen nan da suke yi yanzu ba sa yi.
Duk da ba su dawo min dai yanda suke gaba ɗaya ba, amma ko hakan suka zauna alhamdulillah. Allah kawai nake godewa da ya amsa mana addu'ar mu akan yaran mu. Abu ɗaya ke damuna, Nasir da Walid da na ga kamar ba sa ga maciji. Dan yanzu Walid na gaishe shi wani zubin ya amsa, wani zubin yayi kamar bai ji ba. Inna Amina ke ta kwantar min da hankali, tana hana ni wa Nasir magana akan kar na damu, komai zai warware. Tunda har Allah ya sa sun fara dawowa hayyacinsu, ko kuma mu ce sun ma dawo, tunda yanzu duk sun daina abubuwa abin da suke yi. Walid abin da kawai bai bari ba shine saurin zuciya da fushi. Ita ma Zahira haka ne, amma ta dawo min Zahira ta yanda take a da. Buri na Zahira da Walid su koma makaranta dan an bar su a baya sosai. Haka ne yasa na yi wa Nasir magana. Take ya nemo makaranta biya wa Zahira WAEC, shi kuma Walid da ƙarfi na sa ya nema masa makaranta ya fara daga JSS2, duk da ya girma da JSS2 din, amma haka ya fara zuwa, dan a haka ma mun masa tsallake. Sai a yanzu na samu kwanciyar hankali, nake kuma gode wa Allah da ƙara neman kariyarsa a gare mu gabaki ɗaya. Nasir yanzu ƙananan sana'o'in da ya koya da shi yake riƙe da mu, duk da ni ma ina taimaka masa sosai don ban saki sana'ar da nake ba na sayar da ƙananan abubuwa a gida. Zahira na dab da gama zana WAEC ɗinta, tamkar yadda take da farin jinin samari a wancan lokacin. Haka samari suka hau layi a ƙofar gidanmu, wanda hakan ya saka na farin ciki sosai, don ina ta addu'ar Allah ya sa kar Nadiya ta riga ta aure, tunda ita ce babba, da ta samu mai ƙaunar ta zan cewa Nasir ma'aurar da ita. A rana sama da mutane biyar na sallama suna neman Zahira. Haka ne yasa na zaunar da ita na gaya mata a cikin masu ƙaunar ta ta zaɓi wanda hankalinta ya kwanta da shi, dan muna so tana gama jarabawar idan Allah ya nufa ta yi auren. Ta ci gaba da karatu a gidan mijinta, sai dai buɗar bakinta sai ce min take ita so take ta ci gaba da karatu tamkar yadda Nadiya ta ci gaba da karatun, don ita burinta ta yi karatu mai zurfi ta zama lauya. Da ƙyar na shawo kanta ta amince za ta tsayar da mutum ɗaya. Take kuwa ta tsayar da wani Kabiru da saurayi ne mai kuma kuɗi, don wallahi duk samarin Zahira ba ƙaramin mutum. Tana gama jarabawa ya turo magabatansa da kuɗin neman aurenta. Manyansa suka ƙara da ba sa son a saka dogon lokaci. Kabiru ya ce zai ɗau nauyin komai, ba sai mun wahalar da kanmu ba. Nasir kafewa ya a kansa bashi nan da wata 6 zai mata komai, shi baya so a yi wa Zahira gori. Sai dai dangin Kabirun da roƙo da magiya da ƙyar suka shawo kansa, ya amince aka saka wata 1 da sati 1. Fadar halin farin cikin da na tsinci kaina a ciki ɓata baki ne. Kuɗi na hau tarawa Inna Amina ta ma fi kowa farin ciki. Na kasa yarda Zahira ta da aka su watsa wa rayuwa ce ta samu nagartaccen miji har bai fi sauran sati 3 aurenta ba. Dukkan mu shiri muke har Nasir. Saura sati 1 auren Zahira da Kabiru aka kawo lefanta akwati 6 cike da kaya masu tsada a wancan lokacin. Nadiya da Minal iyayen ɗoki ba wanda ba su kira ganin lefen Zahira ba. Gefe ɗaya kuma daga ni har Nasir da Inna Amina addu'a maka da kufa da shi ba dare ba rana. Ana saura kwana 3 ɗaurin auren Zahira, Kabiru ya aiko 'yan uwansa akan a ba mu haƙuri ya fasa auren Zahira. Suman zaune na yi, bakina ya min nauyi, ballantana na tambaye su dalilin da yasa Kabiru ya ce ya fasa auren. Tunda suka faɗa abin da ya kawo su na ji kamar an soke ni da kibiya a ƙirji. Har yau da nake labarin nan ina fama da wannan ciwon ƙirjin idan abu ya girgiza ni. Muryar Zahira na ji da ban san lokacin da ta fito daga ɗaki ba, sai ganin ta ne a tsakiyar mu. Kwalla cike da idonta ta zube a gaban wacce take yayar Kabirun da ita ce kan gaba wajen shirin bikin ƙanin nata, ba ma a garin Kano take aure ba, daga Abuja ta zo. Anti, mai na yi masa ya ce ya fasa aure na? Anti, yau sarawa kwana 3 auren mu, ba wanda bai san za mu yi aure ba, mai na yi masa da sai a yanzu zai janye? Wallahi ban sani ba Zahira, jiya ya sako mu a gaba akan mu zo mu baki haƙuri akan ya fasa auren, ba yanda ba mu yi da shi ba ya gaya mana dalili. Yaƙi da ya ga mun dage masa ma sai ya ce mana yayi idan muka matsa masa zai kashe kansa, akan dole ya sa mu ma muka zo. Yanda kika ga kuna ta shiri wallahi mu ma haka muke shiri, ba wanda bai zo ba. Duk gidanmu ba ki ga yanda muke ƙaunar ki ba, amma Kabiru lokaci ɗaya ya ce mu zo mu baki haƙuri, ga wasiƙa nan ya bani na baki. Yaya Kabirin ta kare shi kamar za ta yi kuka tare da miƙa wa Zahira da hawaye ya jika gaban bakar doguwar rigar da take jikinta. Hannunta ya sha jan ƙunshi da baki, gashinta har baya ya sauko, don kamar yadda na ji Sinadiya na shiri a yau za su yi kamu a gidan wani Alhaji da ke kallon gidanmu, yanzu haka ma Sinadiya na can suna ta shirya wajen. Zahira ba ta iya karɓar wasiƙar ba illa miƙewa da ta yi, ko takobi ba ta yi ba ta zube a ƙasa. Na yi kanta a guje a daidai lokacin da Walid ya shigo hannunsa ɗauke da kayan rabon da za su yi a kamu. Zubar da kayan hannunsa ya yayyo wajen mu a gujen ya taya na tallafar Zahira, dan nima jiki na rawa yake.
Daukar ta yi ta kai ɗaki da ita, ni kuma na ce wa yayar Kabiru ba komai, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, kila dama Zahira ba matarsa ba ce shi ya sa ya janye. Haƙuri suka ci gaba da bani, na ce masa ba komai, sai min haƙuri Nasir ya dawo na masa maganar kuɗin auren da Kabiru ya kawo a mayar masa da lefen da suka kawo, don dama Allah cikin ikonsa ban bari ta taɓa komai ba. Ganin Kabiru ya rage mana nauyi sosai yasa ni da Nasir muka mata ɗinkuna daidai ƙarfinmu. Miƙewa suka yi da sauri suna wallahi ya ce ya yafe mata komai, ba sai mun karɓa komai ba, ku yi haƙuri don Allah. Ni ma da sauri na girgiza masa kai ina ba za a yi haka ba. Idan har zai fasa auren ta ban ga dalilin da zai saka ya bar mata lefansa har da kuɗi ba. Na yi ɗaki na da sauri ina ƙwallawa Rahima da Humaira kira da nake jin shewar sa a ɗakin Inna Amina. Da alama ba su san me ke faruwa ba, ƙunshi ma ake masa a ɗakin. Da sauri suka fito daga ɗakin hannun Humaira ɗauke da ƙunshi. Dangin Kabirun suka gaisar suka yi ɗakin nawa. Dan na zuciyata nake yana mayar da kukan da ke neman cin ƙarfi na ya fito da ƙarfi. In dai na nuna rauni na a gaban yarana, su ya za su yi kenan, ya zama dole na yi ƙoƙarin danna zuciyata. Umarni na ba su Humaira da suka yi min akwatunan waje yanzu nan kar su ɓata min lokaci, dan jiki na rawa kawai yake, ballantana na iya ɗaukar wani akwati. Hada baki suka yi wajen ce min umma lafiya kuwa mai yake faruwa ne? Tsawa na daka masa a daidai lokacin da kuka ya ƙwace min ina ku fitar min da akwatin nan nace ku daina min tambayoyi, sun ce sun fasa aurenta. Kamar waɗanda na watsa wa ruwan zafi haka suka ja da baya suna dafa ƙirjinsu. Ni kuma na zauna a gefen gadon na rufe fuskata ina ci gaba da kukan da na kasa dannewa. Ni kaɗai na san mai nake ji a ƙirjina. Waje suka yi gaba ɗaya ba su ɗau akwatin kamar yadda na umarce su ba. Sai ji na yi cikin muryar kuka suna tambayar dangin su Kabiru mai anti Zahira ta yi wa Kabiru da zai fasa aurenta. Rahima har da cewa ku rufa mana asiri kar ku mana haka. Yau fa za a yi kamu ba wanda ba mu gayyata ba, mai anti Zahira ta masa da zabi haka. Da saura kwana 3 aurenta zai ce ya fasa. Idan laifi ta yi muku dan Allah ku yi haƙuri. Ta ƙarashe tana fashewa da kuka. Da yake akwatin irin mai taya ɗin nan ne a zuciya na miƙe na wajen babban na yi waje. Ina zuwa na ƙara daka musu tsawa ina su je su ɗebo min sauran akwatin ana dole ne. Humaira a guje ta yi ɗakin nawa, Rahima kuwa ta ci gaba da magiya. Bakin ciki ya sa na yi kanta a fusace. Wata dattijuwa a cikinsu ta tare ni da sauri tana ke haƙuri maman Zahira. Wallahi ba a san ranmu haka ya kasance ba. Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Wallahi na san da ciwo abin da yaron nan yayi, amma ba yanda za mu yi da shi. Da sauri na katse ta ina Kabiru da ba mijin ta ba ne shi yasa Allah bai yi za su yi auren ba. Halin da yarinya kawai za ta shiga ganin auren ta saura kwana 3 an fasa ni shine damuwa na. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Allah ya musanya mata da wanda ya fi Kabirin, ga akwatunan kuna. Kuɗin auren na wajen baban Zahira, idan ya dawo ya turo a karɓar masa. Kuka Humaira da Rahima kawai suke. Walid da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin su Zahira da duk abin da muke yana kallon mu sai huci yake. Suna ƙoƙarin ƙara magana ya daka masa uban tsawon da ya sa suka gegece. Dattijuwan ta yi hanyar waje da sauri. Dan ya fasa aurenta sai me? Ku gaggauta kwasar kayan ku ku bar mana gidan nan kafin na muku watsi da kayan waje, banda kaddara mai anti Zahira za ta yi da wannan mai zubin tsofaffin. Tsawa na rinka dakawa da akan yaman shiru amma ko kallo na bai yi ba. Abinda har gobe ke haɗa ni da shi kenan. Tunda aka taɓa shi zuciya da taurin kai ne da shi, wani zubin baka isa ka hana shi ya hannu ba. Ko wani abin yayi idan babansa zai dake shi baya guduwa, haka zai tsaya a gama jibgarsa har sai dai idan Nasir din ne ya gaji da kansa. Inna Amina ce ma ta ce ya bar masa irin wannan dukan saboda kamar hakan na ƙara taurara masa zuciya. Mu ci gaba da binta da addu'a. A ƙarshe Walid da kansa ya raka su waje da akwatunan su suka hau ja da sauri don ba ƙaramin tsorata su Walid ya yi ba. Suna bata na zube a falo na ci gaba da rusa kuka. Takardar da ya bayar a bawa Zahira na hannuna. Tunani iri-iri haka suka cika min zuciya. Ina tunanin mai dalilin fasa auren Zahira da Kabiru yayi. Rahima da Humaira ɗakin Inna Amina suka shiga suka gaya mata. Ina jin ta tana ta zuba salati. Walid kuma ya zauna akan kujera yana huci yana girgiza kafa. Miƙewa ne na nufi ɗakin su Zahiran dan na ga halin da take ciki. A kwance na tarar da ita ta juya bayanta tana kallon bango. Daga gani ka san kuka take kasa kasa. Daga gefen ta na zauna ban yi mata magana ba. Na warware takarda da aka saka envelope dan na gani mai Kabiru ya rubuto a cikin takardar.
Ki yi haƙuri, ba zan iya auren ki ba Zahira. Dan burina daga na auri mace ta gari, na ji labarai akan ki kala-kala, a ciki har da wai kin zubar da cikin shege.
Ban yarda ba sai da na je gidan ƙawar taki ta tabbatar min da haka. Ashe ba ƙaramar rashin ji kika yi ba, ina son ki amma a haka zan haƙura da ke. Na bar miki komai, Allah ya kawo miki wani mijin auren. Ban iya ƙarasa karantawa ba, na rintsa ido na, ƙirjina na min nauyi. Abinda nake ta tsoro kenan, sai gashi Kabiru ya ji labarin rashin jin da Zahira ta yi da ba halinta ba ne, juyar min da kan ya aka yi. Ko da ta yi rashin jin ta, alhamdulillah, Allah ya kare min ita da ƙarfin addu'a. Ba a raba ta da budurcinta ba, sai dai waɗanda ta yi mu'amalan da su ne idan za a kwana ana rantsuwa ba halin Zahira ba ne, ba lallai a yarda ba, don ƙawayenta duk ba mutanen arziki ba ne. Ni na san za su iya komai su ma don su rama abin da Zahira ta musu. Dan da ta dawo hayyacinta da kanta ta musu rashin mutunci, ta ce su daina zuwa neman ta, tana kuka ta zo ta same ni tana wallahi bata sanya aka yi ta yi ƙawance da su ba, ita da take da kunya mai ya haɗa ta da su. Murmushi kawai na idan ni na san dama ba halin Zahira ba ne. Sai gashi duk da mun bar unguwar suna nufarta da sharrin ta zubar da cikin shege. Ina mamakin halin wasu mutanen da ba su da burin da ya wuce su bi ka da sharri. Da ƙyar na taushi zuciyata na riƙe hannun Zahira na haurar rashinta ina mata nasiha. Na san ita ma kawaici kawai take min, tana nuna min ba komai. Shigowar Nadiya da Minal ya ƙara hargitsa gidan, suna koke-koke kamar gidan rasuwa. Sai da na musu da gaske suka shiga hankalinsu, Nadiya ta hau jawa Kabiru Allah ya isa, har da cewa za ta je gidansu. Inna Amina ta taimaka sosai wajen kwantarwa da Zahira hankali, ta haɗe har da ƙannanta ta musu nasiha. Wajen ƙarfe 8 Nasir ya dawo niki-niki da kayan abincin biki har da ɗinkin ɗaurin auren da zai saka. Ina ga farin cikin da yake ciki bai bari ya karanci yadda muka yi cirko-cirko ba, dan duk mun kasa walwalar har gwara ni ina ɗan dauriya saboda yarana. Amma ƙannan Zahira da suka ci buri kamar an musu rasuwa haka suka yi cirko-cirko. Daga yanda suka gaishe shi yasa ya fara lura da halin da muke ciki. Sai a lokacin ya kalle ni ya tambaye ni mai ke faruwa, ya ƙara da ina Zahira take. Dan har Walid yana zaune a falon, Zahira ce kawai a ɗaki. Ban ba shi amsar tambayarsa ba don ban sanya zan masa bayani ba. Illa takardar hannuna kawai da na miƙa masa. Kafin ya buɗe na ga ya kalle mu duka yana wai mai yake faruwa ne? Me haka ne da ba za ku gaya min mai ke faruwa ba? Ya buɗe takarda hannunsa ya hau karantawa. Salati kawai yake, ni kuwa na kalli Sinadiya take suka miƙe suka hau barin falon. Suka yi ɗakin su, Walid ya miƙe yi ɗakin Inna Amina. Yanda muryar sake rawa ya sa hawaye ya hau zubo min ina. Dalilin da ya sa wai ya fasa auren ta kenan, abin da nake ta gudu kenan. Nasir, duk da dukan mu mun san Zahira ba a hayyacinta duk ta yi wannan rashin jin ba. Amma ba mai yarda da halinta ba ne. Ƙila wannan ya zame mana baƙin fenti kenan, tsoro na karɓa ba iya ita kaɗai ba abin ya zo ya shafi Sinadiya. An cutar min da yara Nasir, wallahi an cutar min da su. Ba zan taɓa yafewa ba. Yanzu idan har masu neman auren Zahira za su rinka jin irin waɗannan maganganun, da ƙyar Zahira ta samu mai aurenta. Na ƙarashe ina fashewa da kuka. Nasir bai iya magana ba har lokacin, illa salati da yake yi, idan sai ya kaɗa ya yi jajir. Bai hana ni kukan ba, illa miƙewa da yayi na ga ya nufi ɗakin su Zahira. Da shigarsa Sinadiya suka ƙara fitowa suka bar shi da Zahiran da zazzaɓi ya rufe ta. Nasiha ya mata ya rarrashe ta da Kabiru ba mijinta ba ne, shi yasa bai aure ta ba. Insha Allahu za ta samu wanda ya fi Kabiru. Sai da ya bata magani da kansa ya fito daga ɗakin ya shige ɗakinsa tare da rufe ƙofarsa. Ni ma ban bi ta kansa ba, na ƙara duba jikin Zahira na koma ɗakina don ni ma zazzaɓin na ji yana neman rufe ni. A haka cikin kunya muka haɗa ƙaryar an ɗaga bikin Zahira saboda wanda zai aure ta bashi da lafiya. Nadiya ma ƙaryar mutuwa ta rinƙa lankaya wa Kabiru. Ba abin da baya wucewa a haka aka fasa auren Zahira ya wuce kamar ba a yi ba. Ana samun kamar wata 2 Zahira ta same ni a ɗaki tana min zancen ci gaba da makaranta, dan Nadiya har ta kusa da ta. Dan ita ma wanda ke son ta so yake tana gamawa ya turo, mu ne muke ɗan ƙi da tuni ya turo. Na karanci saurayin Nadiya yana bala'in santa. Abu ɗaya ke sanyaya min jiki wani zubin sai na ga kamar laifin Zahira zai shafe su. Amma ina addu'ar Allah ya sa kar a kai ga haka. A kuma burina Zahira nake so ta fara aure kafin Nadiya, saboda zan ji wani iri a ce Zahira na zaune Nadiya ta riga ta aure. Sosai na dage da addu'a akan Zahira har da yarana gaba ɗaya, ban saki jiki akan kila su Umma sun ƙyale min ba. Haka ne yasa daga ni har Nasir muke addu'a duk abin da ma za su yi Allah ya maida kansu ko ya kawo mana sauƙi.
Hankali na maida wajen neman kuɗi don idan result ɗin Zahira ya fito mu nema mata admission, ita ma ta ci gaba da makarantar. Nadiya saurayinta ne ya tsaya mata wajen ci gaba da makarantar ta, ba don haka ba da ƙyar in za mu iya. Sanin Nadiya ta tsere mana da shi akan shi za ta aura, haka ne yasa ba mu hana shi hidimta mata ba. Don ko da Nasir ya hana shi, dagewa yayi. Lokacin da results ɗin Zahira ya fito bai yi kyau ba, daga ni har Zahira ba mu ji daɗi ba. Ganin damuwar da Zahira ta yi yasa na ɓoye nawa damuwar na kwantar mata da hankali. Na daɗe da karantar kamar taɓa Zahira da aka yi yasa ta rage ƙoƙari, bata kai sauran ƙannan nata ƙoƙari ba. Ko ni nakan ci gyaranta wani zubin. Rashin cin jarabawarta ne yasa bata samu admission ba. Nasir ya je ya biya mata wajen da ake koyon ɗinki da zaman da za ta yi. Haka zuwa wani shekarar mu ƙara biya mata WAEC ɗin. To ba yi saurare, bari mu dakata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.